Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Sayyidina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wassalamuhu alaihi. Amma ba'd. Wa hayyikum bi tahiyyati al-islamiyyati al-karimati al-fadila, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara saduwarmu a daidai wannan lokaci. Za mu yi amfani da wannan dama mu karanto 'yar gajeruwar nasihar mu akan muhimmancin karatun addinin Musulunci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ita dai karatun addinin Musulunci, wanda ya same ta iya gwargwado kuma yake aiki da shi, kamar a ce wani ni'ima ne da Allah yake ba wa musulmi. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙari wajen ya ga ya dage damtsen shi wajen neman addinin Musulunci da sanin hadisai da abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, lalle zai ga ci gaba a rayuwarsa, wanda yanzu ya yi ƙaranci ga 'yan uwana mata. Za ka kalla yarinya tana zuwa boko, tun tana iya ƙarama aka sa ta a boko har ta kai manzalin da ta yi karatun ta samu aiki, amma babu addinin, bata san komai game da addini ba. Da haka nake jawo hankalinmu da in za mu yi karatun bokon ma ba a ce laifi ba ne, ya kamata mu haɗa da addini sabila da mu san abin da ya kamata, sannan kuma mu san abin da muke yi.
Muna ganin kamar idan mun yi karatun boko ba za a ba mu wani kyauta ba, ba za mu samu wani aiki ba, amin karatun addinin Musulunci ba za mu samu wani aiki ba, ba za a ba mu wani kyautan gida ko kyautar mota ko wani abu ba, kawai dai za ka zauna ne a matsayin kayi. Abin da yake damun mu kenan, ba ma son yin karatun addini saboda ba ma ganin kamar za a ba mu kyautan wani abu. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai ce ilimin boko ba kai, sai dai ya ce ɗalabul ilmu faridatun ala kulli muslimin, neman ilimin addinin Musulunci farilla ne akan kowane musulmi, musamman ma a ce ilimin Alƙur'ani, saboda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya san ilimin Alƙur'ani ya kuma ya sanar da shi.
Riba biyu ne, ka san ilimin Alƙur'ani, ga riban da ka samu wanda game da Ubangijinka wajen samun shi, ga kuma riban da zaka samu wajen ka koyar.
wajen
Duk lokacin da ka koyar da karatu, ka koyar da wani, ko da a ce ɗan ƙaramin yaro ne, duk lokacin ko da mutuwa ka yi, duk lokacin da ya zo yana wannan karatun, ko da alifin ka koya mishi ya iya, lada dai dinga samun ka cikin kabarinka. To me ya fi haka daɗi? Addinin Musulunci yana da sauƙi sosai, yanda ba ma tunani.
Kuma mu ɗalibai ba ma son zuwa makaranta, musamman na Islamiyya. Sai kaga yarinya yau ta je makaranta, gobe bata je ba, yau ta je makaranta, gobe bata je ba. Amma idan makarantar boko ne, tun da wuri-wuri take tashi ta shirya domin da ta tafi makarantar boko. Amma idan makarantar addini ne, ba a son tashi a shirya domin a tafi, ana ganin kamar ɓata lokaci ne zuwa can.
To ina za a tafi? Sabila da kana tunanin idan ka yi karatun bokon da kana sa ran cewa za ka samu aiki, ka gina gida, ka siya mota. To irin daɗin fa a duniya ne kaɗai gabaki ɗaya za ka same ta. To yanzu wannan shi karatun addinin da za ka yi, ka san mahimmancin Musulunci da kuma sauransu haka, za ka ga riba a cikin duniya, sannan kuma za ka gani a lahira, za ka rabauta a duniya, sannan kuma za ka abin nan za ka samu matakai a cikin aljanna.
Za ka ji daɗi a
To me ya fi haka daɗi? Ka yi karatun, ba laifi ba ne aka ce ka haɗa duka gabaki ɗaya, kana bokon sannan kuma kana Islamiyyan, ba laifi ba ne.
Islamiyya.
Wannan kaman ci gaba ne ma za a ce mishi ko yaya ne dai, babu wanda zai dai raina ka in ka kama addini, ka kama karatun addini, ka san hadisai, ka san Qur'anai, wallahi jan ka za a dinga yi a jiki.
Kowa yana so ka zama abokin shi saboda yana ganin kana da ilimi, kai ba jahili ba ne da za a rinƙa koranka. Kuma kar ka ce wai kai ba za ka dage ba, kai in yau ka je gobe ba za ka je ba, kai ka gaji. Bature ya ce "A learner today is a leader tomorrow." Mai koya yau shine shugaba wata rana.
Sannan kuma when you educate a man, you educate a person. When you educate a woman, you educate a whole nation gabaki ɗaya. To da Allah bai fi haka daɗi?
In ka ilmantar da mace guda ɗaya, ka ilmantar da mutane ne gaba ɗaya. Amma in ka ilmantar da mutum namiji guda ɗaya, kamar ka ilmantar da mutum ne guda ɗaya.
Sannan kuma ka yi sani, ka yi aiki da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wailul liman alima summa la ya'lamu, azaba ya tabbata ga wanda ya sani baya aiki da shi. Ka sani ko mun kashin shi ko alifin ka sani, Ka sanar wanda yake kusa da kai ya samu abun nan ɗinka.
ya sani Kamar irin manya-manyan malamanmu irin su
Kamar Dr. Jabir Mai Hula, wanda a yanzu kwamishina ne a Sokoto, Allah ya taya shi riko, sannan kuma da marigayi Albani Zaria, wanda a yanzu kusan kowa ya san shi. Sun haɗa duk malaman nan da kuke kallon su, ba su haɗa guda ɗaya ba.
Sun haɗa ɓangarorin ne guda biyu.
Ɓangarori, wasu profesa ne da kalle su, wasu kuma doktoci ne ga kusan kowanne.
Da wannan za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon taya murnanmu a madadin wannan kafa mai albarka ta Salaha Media TV. Muna taya Dr. Mansur Isa Yelwa murnar samun da aka tabbatar masa a yau, mun samu
Profesa ne Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, muna taya shi murna.
Wannan za mu rufe 'yar gajeruwar nasihar mu a daidai wannan lokaci.